الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 80 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da lokaci da rayuwa wajen dawowa daga hutun azumi da muka tafi. Allah ka karɓa mana dukkanin ibadun da muka gabatar a wancan wata da ya gabata na Ramadan. Allah ka karɓa mana, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda aka yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata. Allah ka datar da mu, ka sa mun dawo a sa'a, ka taimake mu, ka ba mu ikon karanta daidai. Idan mun karanta abin da yake na daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake na kuskure da za mu ji, Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka datar da mu baki ɗaya. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutu muna cikin almabahasu salis, da'atun nabi fi kulli ma amara, al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajara. Shine yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin duk abin da ya umarni da kuma hannuwa akan abin da ya hani akan sai tsawa. Ƙarƙashin wannan mun fara magana a wannan ɓangare, ba mu ƙarasa bayani ba, lokaci ya cin mana a daidai wancan lokaci. Mun ji hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sahihi da yake cewa za ka ta'amal iman man radiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, da sauran dai ayoyi da muka karanta a wannan ɓangare. To a yau za mu tashi maganar Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Yuwaddihu Imam Ibn Qayyim rahimahullah ba'da mazahir hadha as-sadd wal irad 'anillahi jalla wa ala wa an rasulihi, fa yaqulu: al-i'tiradu thalathatu anwa'in sariyatun fin nasi, wal ma'sumu man asamahu Allah ta'ala minha. Imam Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa yana fito da al'amarin fili, yana bayani wasu daga cikin abin da yake bayyana na as-saddi wal i'rad, shine kau da kai da bijirewa ga abin da yake na addinin Allah da kuma suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Bijirewa Allah da kuma kau da kai daga saƙon Allah da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa shi abin da yake karyatawa nau'i guda uku ne, yana kasancewa a cikin mutane. Shi kuma ma'asumi shine wanda Allah ya kare shi, wanda kiyaye shine wanda Allah ya tsare shi daga cikin waɗannan abubuwa wanda zai lissafo su kamar haka. Annau'ul awwal al-i'tiradu an asma'ihi wa sifatihi bishibahi al-batila allati yusammiha arbabuha qawadi wa aqaliyya. Na farko shine ƙaryatawa ga sunayensa Allah maɗaukin sarki, ƙaryata sunayen Allah maɗaukin sarki da sifofinsa ta hanyar kawo shubuhohi wanda suke baɗili, wanda yake ba daidai ba, wanda ma'abotansa suke kiran wannan qawadi wa aqaliyya. A shine nau'i na farko, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo, ƙaryatawa ga sunayen Allah da sifofinsa ta hanyar kawo shubuhohi wanda suke na ba daidai ba. Misali, a ce Allah yana da hannu ko yana da fuska ko yana da kaza, sai a yi tawilin wannan. An ce yana da hannu, a ce ba hannu ake nufi ba, ana nufin kyauta, da makamanci irin waɗannan abubuwa dai da ake kawowa wajen tawili, tawilin ma wanda yake na ba daidai ba. Wa hiya fil haqiqati khiyalatun jahiliya, yake to amma a cikin haƙiƙa wannan khiyal ne, abinda ake riya shi ne.
Na jahilci wanda ba daidai ba. Wa mahalatun dhihniya itaradu biha ala asma'ihi wa sifatihi azza wa jalla wa hakamu biha alai. Yace sun karyata da su wannan shubuhohi nasu akan abin da yake sunayen Allah da sifofinsa, kuma sun yi hukunci da su akan shi Allah madaukin sarki ta hanyar ƙaryata su da canja su da kuma kore su waɗannan sunayen, wanda sunaye ne wanda Allah ya tabbatar wa da kansa su, manzansa ya tabbatar da su, kuma suke kore su, suke abin nan ɗinsu. To kaga wannan yana daga cikin abin da su waɗannan bayan Allah suke yi wajen ƙaryata sunayen Allah da sifofinsa, ko dai ya zamto ta kawo shubuhohi ko canja su ko kore su ga Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin imani da Allah ka tabbatar masa sunayen da ya tabbatar wa kansa da kansa, ko manzansa ya tabbatar da su, ya faɗe su a cikin hadisi, ka tabbatar da su, ka ambaci Allah da wannan, da kore duk wani suna da Allah bai ambaci kansa da shi ba ko manzansa ya ambace shi da shi. Wa nafau li ajaliha ma asbatahu li nafsihi, suka kore dalilin wannan ɗin abin da Allah ya tabbatar wa kansa, wa asbatahu lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu ya tabbatar da shi. Wa asbatu ma nafahu, suka tabbatar da abin da Allah ya kore shi. Wa walau biha a'da'ahu, sannan kuma suka jibinci, suka ma'ana suka ya zamto sun ƙaunaci wanda yake makiyansa shi Allah subhanahu wataala. Wa adu biha awliya'ahu, sannan suka yi adawa da wanda suke masoyan Allah subhanahu wataala. Wa harrafu bihal kalim an mawadi'i, sannan kuma sun juya abin da yake kalmomi daga bigiransu, daga inda aka sanya su. Duk wata kalma, duk wani saƙo da Allah ya faɗa sai su juyar da su ce ba abin da saƙon yake nufi ba, gashi gashi, sai su juya shi, su juyar da shi ya dace da ra'ayinsu da abin da suke so. Wana su biha nasiban kasiran mimma zukiru bihi, kuma suka manta kaso wanda yake mai yawa na daga abin da aka yi musu, aka wa'azantar da su, aka tunatar da shi, aka tunatar da su shi. Sannan wa taqatta'u laha amrahum bainahum zubra, suka rarraba, suka yayyanke abin da yake al'amarin da yake tsakanin su jama'a jama'a, suka kama kowanne kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya daga cikin su abin da yake tare da shi yake farin ciki, yake munna da shi, yake yarda da shi. Tunda sun rarrabu a cikin wannan al'amari wajen ƙaryata sunayen Allah ɗin da sifofin Allah, kamar yadda muka ji, wannan ga yanda suke wajen ƙaryatawa, wannan ga yanda suke wajen ƙaryatawa, kowa sai ya kama jama'arsa. Kuma ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu abin da yake nasu suna ganin shine daidai, suna farin ciki da wannan, abin da ya saba wa nasu ba suna adawa da shi, suna ganin wannan ba daidai ba ne. Wal asimu min hadha al-i'tirad at-taslimul mahas bil wahyi. Ibn Qayyim Allah masa rahama yake cewa wanda yake kiyaye kamammi ga wannan ƙaryatawa shine ta hanyar da zaka samu wannan shine sallamawa wacce take tsantsar sallamawa ga wahayin Allah subhanahu wata'ala. Fa iza salima al-qalbu ra'a sihhata ma ja'a bihi, idan zuciya ta kuɓuta daga dukkan waɗancan al'amura da aka faɗa, to za ta ga ingancin abin da ya zo da shi, abin da manzo Allah ya zo da shi. Wa annahu al kuma cewa shine gaskiya, bi sarihil aqli, da abin da yake a ingantaccen hankali, hankali wanda yake sarihi, wanda ba abin da ya shiga cikinsa, wal fitra, da kuma fitra ta ɗan adam. Fajtama lahu sam wal aql wal fitra wa hadha akmalul iman. Saboda haka daidai wannan lokaci sai ya tattaru a gare shi ji da hankali da kuma fitra. Wannan shine mafi kamalan imani, mafi cikar imani, a samu wannan ji din da kuma hankali da kuma fitra ta dace da wannan. Wanda shine nau'i na farko a wannan ɓangare kenan. Nau'in na farko shine ƙaryatawa ga sunayen Allah da sifofinsa ta hanyar Kawo shubuhohi wanda suke na ba daidai ba, wanda shine nau'i na farko. Annau sani al-i'tiradu ala shar'ihi wa amrihi, shine karyatawa ga shari'arsa shi Allah subhanahu wata'ala da umarninsa. Wa ahlu hadha al-i'tirad salasatu anwa, sai yake cewa to su ma ma'abuta wannan karyatawar nau'i guda uku ne wanda suke karyata shari'a Allah da umarnin Allah, sun kasu kashi uku. Nau'i na farko shine ahaduhuma al-mutariduna alaihi bi ara'ihim wa qisatihim al-mutadamminatu tahlilu ma harramahu Allah subhanahu wa ta'ala wa tahrimu ma abahu. Yace nau'i na farko shine masu ƙaryatawa ga abin da yake shari'a Allah da umarnin Allah ta hanyar mai ra'ayoyinsu da abin da suka yi na ƙiyasi, abin da za su yi ƙiyasi da kansu da kuma abin da yake na ra'ayinsu, wanda ya ƙunshi halatta abin da Allah ya haramta subhanahu wata'ala da haramta abin da Allah ya halatta. To shine nau'i na farko daga cikin waɗanda suke ƙaryatawa ga shari'a Allah da umarnin Allah. Ko dai ya zamto a hanya ta farko su kawo wani abu su kawo shi a cikin addini, su tabbatar da shi, su halatta abin da Allah ya haramta ko su haramta abin da Allah ya halatta. To wannan ya zamto ƙaryata shari'a Allah kenan da umarnin Allah, ɓangare na farko kenan. Sannan wa isqati ma aujabahu, da sauƙi abin da Allah ya wajabta shi. Allah ya wajabta kaza da kaza da kaza, sai su zo su sauke wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Ba za a aikata wannan ba. Wa ijabi ma asqatahu, da kuma wajabta abin da Allah ya sauke wa mutane, su wajabta mutane. Wa ibdali ma sahahahu, da kuma lalata abin da ya inganta shi. Wa tashihu ma abtalahu, da kuma inganta abin da ya lalata shi. Wa itibari ma algahu, da kuma la'akari da abin da ya jefar da shi. Aka ce wannan ba abin la'akari ba ne, ba abin da za a yi la'akari da shi ba ne, to sai su yi itibari da shi, su yi la'akari da shi. Wa ilgai ma tabarahu, da kuma jefar da abin da ya yi la'akari da shi. Wa taqyidi ma atlaqahu wa itlaqi ma qayyadahu, da kuma ƙayyade abin da ya saki shi da kuma sakin abin da ya ƙayyade shi. Kamar misali abin da za a ce a sake yake, ƙofa a buɗe take, za ka aikata abin da yake an baka dama na addini, da kuma wanda za a ƙayyade shi a ce lokaci kaza, adadi kaza, shi sai su saki shi ce ka yi yadda ka ga dama. Kamar misali akwai azkar da suke muƙayyad da wanda suke mutlak, wanda suke an ƙayyade su. Wasu daga ciki za a ce adadi kaza, kamar wanda ake yi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 ukun nan, da cika na 100, da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga muqayyad ne wannan. To sai su zo su ce a'a, kawai kai diyan da kaga dama, ko 30 ko 40 ko wani. Kaga sun yi itilaƙin abin da aka kayyade shi, ko kuma a abin da ya zamto an ba da ƙofa ka yi diyan da adadin da kaga za ka iya, amma istighfar, salatin annabi da sauransu, sai su zo su ce to a kayyade adadi kaza.
Kaga babu wanda zai ba da adadi a addini da lokacin ibada sai abin da ya tabbata daga Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa wannan kayyade lokacin da kayyade adadin na ibada, wannan ibada ce sai dai idan an samu daga Allah ko manzansa cewa ibada kaza za a yi ta lokaci kaza kuma adadin wannan ibada kaza ɗin. Ba wani wanda zai kawo ƙayyade wani abu da lokacin ibada sai idan ya tabbata a Qur'ani ko sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali nafila ce, kaga nafila akwai lokutan da aka halatta nafila da wanda aka haramta yin nafila. Kamar misali lokacin da aka halatta yin nafila, za ka iya adadin da za ka iya, ko dai biyu ko sama da haka. To sai mutum ya ware wa kansa ya ce duk ƙarfe, misali mu ce ƙarfe 8 na safe ko kuma 11 ko 12, ya ce zai dinga yin nafila raka'a shida kullum daidai wannan lokacin, kuma adadin shidan zai yi, kuma a ƙarfe 11 zai dinga yi, ya ɗora kansa. To sai a ce wannan ya zo da abin da yake bidi'a a cikin addini, tunda ƙayyade wadda ya dole dole sai raka'a shida, da kuma lokacin da ya ƙayyade dole dole sai 11, yana buƙatar dalili wannan. To wannan shine maganar da ake, ba a ƙayyade wani adadin ibada idan ba zuwa ya a nasi ba, ko a sake shi a ce za ka yi yanda ka ga dama idan ba nasi ne ya ce an baka ƙofa a buɗe take ba, ka yi yanda ka ga dama wannan ibada ɗin. Kamar kafara ce ta azumi, kaga ita wannan ana bin ka azumi na kafara, wannan zai zamto mutlak ne, sakakki ne, za ka iya yin sa a lokacin da za ka iya yi, ba dole sai ka yi shi gaba ɗaya ba. Kamar misali azumin da ake bin ka guda 10 na Ramadan da ka sha, za ka iya yin biyu ka huta, wata ran ka yi biyu, ba dole sai ka yi su a jere ba. Sai dai idan na kafara ne wanda ake yin su a jere, to kaga wannan shi kuma za ka jeranta su tun daga farko har ƙarshe. Idan ka sha wani daga ciki zai iya rusa azumin gaba ɗaya, in dai ba uzuri ba na rashin lafiya da uzurin da shari'a ta karɓe shi. To wannan shi ne nau'i na farko kamar yadda malam ya faɗa, a ƙaryatawa ta hanyar kawo ra'ayoyinsu da ƙiyasinsu wanda ya ƙunshi halatta abin da Allah ya haramta da kuma haramta abin da Allah ya halatta shi, da sauke abin da yake wajibi wanda aka wajabta, da kuma wajabta abin da aka sauke shi akan mutane, da kuma lalata abin da aka inganta shi, da kuma inganta abin da aka lalata shi a shari'a, da kuma la'akari da abin da aka jefar da shi wanda bai kamata a yi la'akari da shi ba, da kuma jefar da abin da ya kamata a yi la'akari da shi, da ƙayyade abin da aka saki shi, da kuma sakin abin da aka ƙayyade shi. Annau Thani, nau'i na biyu shine al-i'tiradu ala haqa'iqil iman wa shar'i bil azwaqi wal mawajid wal khiyalat wal kushufat al batila ash-shaytaniyya al mutadamminatu tashri' dini ma lam ya'zan bihi Allah wa ibtal dini allazi shara'ahu ala lisani rasulihi. Nau'i na biyu shine karyatawa akan abin da yake haƙiƙanin imani da kuma shari'a ta hanyar azwaq wal mawajid wal kiyalat, abin da ake abin da ya zamto mutum ya zuciyarsa ta bashi ko kuma tunaninsa ya riya masa, wanda yake na baɗini shaitaniya, wanda yake ba daidai ba. To shi wannan ya ƙunshi shar'anta addini wanda Allah bai izini da shi ba, wa ibtali dinihi allazi shara'ahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma lalata abin da yake addininsa wanda ya shar'anta shi a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda shine nau'i na biyu, mai ƙaryatawa akan haƙiƙanin imani da kuma shari'a ta hanyar amfani da abin da yake khiyalat, abin da mutum zuciyarsa za ta diya masa ko abin da hankalinsa zai yi, ya yi tunani ya ce ya kamata a kawo wannan a cikin addini, ya kamata wannan shine haƙiƙanin imani da shari'a, abin da zai zauna ya tunani da kansa ya ce to wannan a shigo da shi cikin addini ya dace, wannan shari'a ne, wannan kaza ne, sai ya shar'anta addinin da Allah bai shar'anta shi ba, ko kuma a'a ya kore Abinda Allah ya umarni ya shar'anta shi a bisa harshen annabinsa ta hanyar mai yin tunani, saboda wannan ya saba wa tunaninsa ko bai gano hikimar da ta sa aka yi umarni da wannan abun ba, to sai ya ce wannan ai kwata-kwata bai dace da addini ba, to sai ya juya shi. To kaga wannan shine nau'i na biyu na wanda suke karyata wannan al'amari. Annau thalis, nau'i na uku, al'itiradu ala zalika bisiyasat alja'ira allati li arbabiha alwilayat allati qaddamuha ala hukmillahi wa rasulihi wa hakamu biha baina ibadihi wa aqalu laha wa biha shar'ahu wa adalahu wa hududahu wa aqalu biha shar'ahu wa adalahu wa hududahu. Nau'i na uku shine karyatawa akan addinin Allah da abin da Allah ya umarni da abin da manzo Allah ya zo da shi ta hanyar siyasat, siyasa kenan, wanda yake siyasar da take ta zalunci, siyasar da take ba daidai ba, wanda ma'abotanta suke da mulki da jagoranci na wannan siyasar nasu, kuma shi wannan mulkin nasu suna gabatar da shi akan hukuncin Allah da na manzansa, abin da ya zo na siyasa da mulkinsu. Duk abin da zai ci karo da mulkinsu da jagorancinsu za su kawo da shi, ko da shari'a Allah ne, abin da Allah ya umarni ko abin da manzo Allah ya shar'anta mana ya zo da shi. To shine nau'i na uku. Ƙaryatawa tana kasancewa ta hanyar mai amfani da siyasa da take ba daidai ba, wanda ma'abotan wannan siyasa, aka ci siyasa shine jagoranci da mulki, suke amfani da wajen gabatar da hukuncin wannan siyasar tasa akan hukuncin Allah da na manzansa, sannan su yi hukunci wa mutane tsakanin wannan bayan Allah ɗin da ita wannan siyasa tasu, ba abin da Allah ya shar'anta ba. Sannan su itsari ma'ana abin su kauda abin da yake abin da Allah ya shar'anta da abin da yake na adalcinsa shi Allah da kuma abin da yake iyakokin Allah, za su kawo abin da zai kishiyanci wannan. To kaga ana abin da yake nufi shine duk wani hukunci ko wata doka da za a kawo wacce za ta ci karo da doka Allah ko da sunnan manzo Allah, wannan ba daidai ba ne, ya zama ɗagutu. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wata aya fa ulaika humuz zalimuna, wata aya fa ulaika humul fasiquna. Kaga duk nau'in an kawo, mun ji a baya wannan ayoyin. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, kafirai ne, azzalimai ne, fasikai ne. To wannan nau'in yana nuna maka cewa akan jagorancinsu, akan duniyarsu da abin da suke na madafan iko, za su iya komai, za su iya suna gabatar da shi akan komai. Za su iya ɓatawa da Allah da manzansa, za su iya barin addini, za su iya salwantar da rayukan al'umma, za su iya shirka, za su iya duk wani abu saboda wannan mulkin nasu, kada su rasa shi. To shine maganar da yake ana. Kuma suna amfani, suna yi wa mutane hukunci a tsakaninsu da wannan dokokin da yake ya saba wa Allah, kamar constitution. Kaga ba shari'a Allah ba ce, ba dokokin Allah ba ne, dokokin ɗan adam ne. Mutum ne a tunaninsa ya zauna ko wasu mutane su zauna su ƙayyade ko su hukunta wasu dokoki su ce da su ya kamata a yi wa mutane hukunci wajen ɓangare kaza, ya kamata a ce an yi kaza da tunaninsu, wanda kuma shari'a ta zo da duk wani hukunci. In ɓangaren zina ne, ga abin da musulunci ya zo da shi, in ɓangaren haddi ne na shan giya, in ɓangaren waye, to su sai su kawo nasu wanda yake cin karo da na Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan totally dama kafirci ne. Duk wata shari'a da za ta ci karo da shari'a Allah, tana yaƙar shari'a Allah, tana hannun riga da shari'a Allah, to na kafirci ne dama. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Wanda ya yarda da cewa constitution sama yake da Qur'ani ko sunna ko abin da yake shari'a Allah, ya kafirta. Dole ya gabatar da shari'a Allah, abin da yake cikin Qur'ani da sunna ta manzo Allah, akan duk wani hukuncin dan adam, sai dai biyo bayan hukuncin Allah da na manzansa. Idan dan adam ya kawo wani hukunci, sai a auna a gani ya dace da shari'a Allah, abin da ya zo Qur'ani ko a sunna, to sai a aiki da shi. Idan kuma ya saba, sai a jefar da shi. Sai dai a bisa larura wannan ƙasa ta mu, tunda akan hakan aka ɗora ta, dukkan mulkin ma akan haka aka ɗora shi, tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, jiyamomi, waye, akan constitution suke tafiya. To kaga dama ai ba za ka ga daidai ba, ba za ka ga abin da ya dace ba, tunda dama ba shari'a Allah ake yi ba. Idan ana so a ga gyara, sai an koma asali, abin da ya dace da shari'a. Kuma ɗan adam, Allah shine mafi sanin ɗan adam da halayensa da abin da ya dace da shi, sai ya shar'anta masa abubuwan da ya san zai iya, aka sauke masa abubuwan da an san ba zai iya ba. To kaga wannan shine, inda ana so a zauna lafiya, to sai an koma wancan din. Amma idan ba a koma ba, to ba za a taɓa ganin daidai ba. Hukuncin Allah shine adalci, hukuncin Allah shine daidai. Wannan shine fa maganar da ya kawo na nau'i na uku kenan, ta hanyar ƙaryata addini da abin da yake jagorancin su, shugabancin su kenan, wanda suke gabatar da shi akan komai, akan shari'a Allah da hukuncin Allah da na manzansa. Wa qala al-awwaluna idza ta'arada al-aqlu wan naqlu qaddamna al-aql. Wanda suke mutanen farko farko suke cewa idan aka samu cin karo da hankali da abin da yake an rawaito ko abin da ya zo na shari'a, aka ce ga abin da yake hankali, ga abin da ya zo a shari'a, to sai suka ce sai mu gabatar da abin da yake hankalinmu. Abin da ya zo a shari'a ya dace da hankalinmu, sai mu ɗauka. Idan bai dace da tunaninmu da hankalinmu ba, sai mu jefar da shi. Kaga wannan bata ne. Akwai abin da za a shar'anta maka addini, ba za ka gano hikimar da ta sa aka shar'anta ba, sai dai ka sallama. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Shine zancen mu'minai idan aka kirawo su zuwa ga abin da yake saƙon Allah da shari'a Allah da abin da manzo Allah ya karantar, qalu sami'na wa ata'na, sai su ce mun ji mun yi biyayya, ko mun gane hikimar ko ba mu gane. Ba sa jayayya, ba sa kokwanto. In dai aka ce Allah ne ya ce, to za su sallama, su yi imani, su yi aiki da wannan. In aka ce manzo Allah ne ya ce, za su yi imani, su yi aiki da wannan. Wa qala al-akharuna, wasu kuma suka ce idza ta'arada al-asru wal qiyas qaddamna al-qiyas. Idan aka samu cin karo da abin da yake asar, abin da aka rawaito, da kuma qiyasi, sai mu gabatar da qiyasi. Kaga shi ma wannan bata ne. A ce ga sarihi ya zo, nassin sarih, nassi ya zo a fili na shari'a, ko dai a Qur'ani ko sunna, hadisi kenan, sai su ce to mu za mu gabatar da kiyasin mu ne, mu bar wancan abin da ya zo na shari'a. Kaga wannan shi ma kauce hanya ne. Wa qala ashabu zawq wal kashaf wal walad wal wajad. Ma abota zawq wal kashaf da wajad suke cewa idza ta'arada zawq wal wajad wal kashaf wa zahir shar'i qaddamna zawq wal wajad wal kashaf. Wannan ma abota za mu zo za mu magana akan su insha Allah, wanda ƙungiya ce ta wanda suke gabatar da azzauq wal kashaf da al wajad. To sai su ce idan ya zamto ya ci karo da wannan ra'ayin nasu, to za su gabatar da abin da yake ra'ayin nasu akan wannan shari'a da ta zo ta Allah da ta manzansa. Wa qala ashabu siyasa idza ta'aradat siyasa wa shar qaddamna siyasa. To su ma ma'abota siyasa su ne jagoranci da mulki, sai su ce idan aka samu cin karo da abin da yake siyasa su da shari'a, to za su gabatar da siyasa su ne, su bar shari'a ɗin. In dai duk abin da zai kawo musu matsala da tasgaro akan wannan mulkin nasu da siyasar tasu, za su kawo da shi, su fara gabatar da abin da zai ba su nasara da kuma fita akan wannan siyasar tasu. To saboda haka faja'alat kullu ta'ifatin a qibalata dinillahi wa shar'ihi dagutan yatahakamuna ilai.
Mala yake cewa saboda haka kowane ɓangare daga cikin waɗancan mutane sai suka sanya abin da yake fuskanta addinin Allah da shari'arsa, suka sanya wani ɗagutu. At-tagut kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu mimma abudin aw matbu'in aw muta'in. Wanda shine ɗagutu. Haka ce ɗagutu shine duk abin da bawa zai ƙetare iyaka da shi wajen wani abu wanda zai bi a matsayin wanda yake jagoransa, ko wani wanda yake biyayya, ko wani wanda yake bautawa. To shine ɗagutu, wanda zaka gabatar da shi, kake bi, kake masa biyayya, duk abin da ya ce maka zaka yi ko da ya saba Allah da manzansa. To wannan ɗagutu ne, ko da mutum ne, wani jagora naka, wani malami naka, wani shugaba naka, kana masa biyayya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ma'ana biyayya ta ƙarshe, zai baka duk abin da ya ga dama kuma kai masa biyayya, ba ka la'akari da wannan abin ya saba shari'a Allah, kawai za ka yi masa biyayya, to ya zama ɗagutu a gare ka. Ko kuma a'a, wata doka ce za a sanya wa mutane a ce su dinga aiki da ita wacce ta saba shari'a Allah, to wannan ya zama ɗagutu shi ma. Ko kuma a'a, wani abu ne da za ka ƙetare iyaka a kansa wajen saɓawa Allah, kamar ka dinga masa biyayya ko kuma ka dinga masa bauta wajen yi masa yanka, ko boka ne ko gunki ne, a dinga yanka masa wani abu don neman kusanci ga shi wannan abu, to ya zama ɗagutu a gare ka. To shi yasa a nan mala yake cewa kowane ɓangare daga cikin wannan mutane sai suka sanya abin da yake fuskantar addinin Allah da shari'arsa, suka sanya ɗagutu wanda suke kai hukunci zuwa gare shi. Da an kawo abu sai su mai da shi zuwa ga wannan, ya dace da wannan abun da suke bi ko bai dace ba. In ya dace sai su bi, in bai dace ba sai su jefar da shi. Fa haula yaquluna lakum an-naqlu wa lana al-aqlu. Waɗannan suna cewa ai ku kuna da naƙali, kuna da abin da aka rawaito, mu kuma muna da abin da yake hankalinmu, shi za mu gabatar, shi za mu kaddamar akan komai. Wal akharuna yaquluna antum arbabu zahira wa nahnu ahlul haqa'iq. Wasu kuma suna cewa ku ne ma'abota abin da yake zahiri, mu kuma mu ne ma'abota abin da yake haƙiƙa, yan haƙiƙa kenan. Wal akharuna yaquluna lakum ash-shar wa lana siyasa. Wasu kuma suna cewa kuna da shari'a, mu kuma muna da siyasa, muna da jagoranci. Ku je ku yi ta shari'a, mu kuma za mu yi jagorancin mu, ba ruwanmu da shari'a. To kaga duk wannan abubuwa ne wanda suke na kauce hanya, wanda addinin Allah ya tsoratar, ya yi gargaɗi akan wannan ɗin. Fayalaha min baliya ammat fa'amat wa raziya ramat fa asammat. Malai cewa ya abin da yake wannan jarabawa wacce ta game al'umma kuma ta makantar da wasu da yawa daga cikin al'umma. Sannan wannan wace irin musiba ce wacce aka jefo ta sai ta kurumtar da mabota wannan ɗin. Wa fitnatun da'atil quluba fa ajabaha kullu kalbin maftun. Da kuma fitina wacce ta kirawo zukata sai suka amsa mata wannan zukatan, kowace zuciya wacce aka fitina sai ta amsa zuwa ga wannan ɗin. Wa ahawiya asafat fasammat min hal azan, ya ce da kuma abin da yake son zuciya, wacce son zuciya ya zo, dalilin wannan son zuciyar da ya zo, to sai ta kurumtar da kunnuwan ma'abuta ji. Wa umiyat min hal uyun, sannan kuma idanuwa suka makance. Abtalat laha wallahi ma'alimul ahkam, Kama nafayat laha sifatu zil jalali wal ikram. Saboda haka sai yake cewa sai suka kore abin da yake a ma'alimul ahkam, abin da yake na hukunce-hukunce, sannan suka kore abin da yake sifofin zil jalali wal ikram, Allah maɗaukin sarki kenan. Wastanada kullu qaumin ila zulmin wa zulmati ara'ihim. Saboda haka kowanne mutane sai suka jinginu zuwa ga abin da yake zalunci da kuma duhun abin da yake ra'ayyukansu. Wa hakkamu ala Allah wa baina ibadihi bi maqalatihim alfasida wa ahwa'ihim. Saboda haka sai suka yi hukunci ga Allah da abin da yake tsakanin bayan Allah da zantukansu wanda suke lalatattu, wanda suke ba daidai ba, da abin da yake son zuciyarsu. Wasaru li ajaliha alwahyi arba li kulli tahrifin wa ta'wil. Saboda haka sai suka kasance dalilin wannan din zantukan nasu, wahayi sai ya zamto abin da ake bijirarwa canji ne. Wahayi ya zamto za a iya bijiran masa abin da ya zo na Qur'ani ko sunna, a ce za a iya canja kaza, a canja kaza, a canja kaza. Abin da suke kenan. Wa ta'awilin da kuma tawili, za a kawo abu amma sai a juyar da shi, a yi tawilinsa, a ce ba haka ake nufi ba. Waddinu wafaqan ala kulli ifsadin wa tabdilin. Kuma su shi addini yana dacewa da dukkanin abin da yake ifsadi, lalatawa da kuma canji. Wannan kamar yadda ya zo a cikin iktisar na Yasirul Jad a cikin Madarij Salikin, an kawo wannan magana a takaici. To wannan shine abin da malam ya kawo a taƙaice a wannan ɓangare, cewa waɗannan al'umma wanda suke kore sifofin Allah da sunayensa suna jinginuwa ga abin da yake zalunci da kuma duhun abin da yake ra'ayinsu, sai su yi wa Allah hukunci da bayan Allah da abin da yake zantukansu, zantukan nasu ma wanda yake ba daidai ba, wanda suna cewa shi addini zai iya dacewa da a rushe kaza, a canja kaza. Su a tunaninsu suna ganin addini a zo a yi abin da ya dace da zamani, abin da zamani ya zo da shi. In ya saba wa addini ko addini ya saba wa wannan zamanin nasu, ko ya rushe shi a canja da wannan zamani. To kaga wannan bata ne, kuma tunani ne wanda yake lalatacce, tunani wanda yake mara kyau. Shi addinin Allah ai baya tsufa. Addinin Allah kuma yana tafiya da kowane zamani. Shari'a Allah tana iya dacewa da dukkanin al'ummar da ta riska a kowane zamani. Addini baya canja, la tabdila ma'ana li kalimatillah, ba a canza abin da yake kalma Allah. Ala hal, a takaici saƙon da yake na wannan ɓangare na yau shine ba a jinginawa Allah subhanahu ta'ala wani suna ko a kirawo shi da shi ko a ambace shi da shi, sai dai idan Allah ne ya kirawo kansa da wannan suna a cikin Alkur'ani, cike yake da sunayen Allah da sifofinsa, to sai ka ɗauko ka kira Allah da shi ko ka roƙe shi da su. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Za ka iya ɗauko sunan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, ka ce Allah biya mun buƙata ta kaza da ta dace da irin buƙata ta, ya Rahimu Allah kai mun rahama, ya Gafuru kai mun gafara. Kaga ka kira Allah, ka roƙi Allah da sunayensa ko sifofinsa. Sannan to wannan shine ba a jingina Allah wani suna ko a kira shi da wani suna wanda ba shi kira kansa da shi ba, ko annabin sai ambace shi a cikin hadisi. Duk kyawun wannan sunan ba a jingina wa Allah. Malamai suka ce dukkanin sunayen Allah ana iya tsagan masa sifa a ciki, amma a cikin sifofin Allah ba kowace sifa ake tsagawa Allah suna ba. Kamar misali, a cikin sifa Allah akwai fushi, akwai yin azaba, kamar algadab. Ba za ka zo ka ce ya gadibu ba, ko ka ce ya gadibu ka tsagawa Allah suna daga wannan fushin, ka ce ya mai fushi, kaga bai dace.
Amma sifar Allah ce yana fushi ga musamman wanda suke masu sabo, kafirai da sauransu. To sifar Allah kenan, a tabbatar masa da sifofinsa da sunayensa wanda ya kira kansa da shi. To ala ayi hal, wanda shine saƙon da ake so a bayar a wannan ɓangare. Shi addini babu canji, ba a canza addini da ra'ayi da abin da ya dace da abin da mutum yake so. Idan shari'a aka ce shari'a ce, to ka sallama, ka miƙa wuya, ko ya dace da ra'ayinka, ko ya dace da tunaninka, ko ka fahimci hikima ko baka fahimta ba. Shine taslim ɗin, a sallama, a miƙa wuya ga shari'a Allah, a shiga udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga cikin addini baki ɗaya, ba saɓanin yadda mutane suke ba a yanzu. Za a yi addini a ɓangare kaza, ba za a yi addini ɓangare kaza. Wasu na ganin cewa addini shine kawai a masallaci, lokacin sallah a kirawo sallah, a zo a yi sallah, in aka idar da salloli sai a fita kawai. Addini ba zai shiga cikin gida ba, addini ba zai shiga cikin kasuwanci ba, addini ba zai shiga cikin auratayya ba, addini ba zai shiga cikin mu'amala ba. Suna ganin a'a, iya addini ya taƙaita ne a masallaci kawai, a zo a yi sallah, a yi azumi, shikenan. Kaga ba wannan ba abin da ake nufi ba, a shiga cikin addini baki ɗaya ba kenan. Udkhulu fi silmi kafa, a shiga cikin addini baki ɗaya shine komai a ga tasirin addinin. Idan ɓangaren kasuwanci ne, a ga an gabatar da addini a ciki. Menene shari'a ta yadda da shi a ɓangaren kasuwanci, menene shari'a ba ta yadda da shi ba a ɓangaren kasuwanci, sai a gabatar, sai a auna, kar a saba shari'a a ɓangaren kasuwanci. Ɓangaren auratayya shi ma sai a gabatar menene abin da ya zo na shari'a, yadda ake mu'amalat da auratayya da sauran mu'amala da mutane wanda ake rayuwa da su, har dabbobi da sauransu. Wanda shine abin da ake nufi da gabatar da abin da yake shari'a akan dukkanin wani saƙo, akan dukkan wata magana wacce ba ta Allah ba ko ta manzansa. Za mu takaita a nan insha Allah. Akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare dai har yanzu ba mu ƙarasa ba, duba da lokaci za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu lokaci da zai zo nan gaba sai mu ɗora insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗunsu ka ba su lafiya, ka yaye musu. Mamatan mu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu aljanna. Wancin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da yunwa da halin kakanikaye da ake ciki, Allah ka sausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana. Allah kawo taimako da agaji daga gare ka ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.